خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dukkan dangi yabo da godiya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna yi wa Allah godiya irin yadda ya kamata a gode masa. Muna neman afuwar Allah, muna neman taimakon Allah, muna neman agajin Allah, muna neman rufin asirin Allah da lutufinsa. Ina shaidawa babu abin bautawa da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, sallallahu alaihi wa sallam. Ya ku yan uwana musulmi bayin Allah na wannan gari mai albarka, garin Shalam, ku ji tsoron Allah, ku bibici lamarin Allah a fili, a bayyane, a ɓoye, ku misalta abin da Allah ya ce ku aikata tare da sonsa, tare da nishaɗi. Ba a yi wa Allah bauta ba na so na yi, ina jin haushi na yi. Duk abin da Allah ya ce a yi, ana so a yi shi cikin nishaɗi. Ka ji kana ƙaunar Allah, ka ji kana son Allah, ka ji ka yarda da Allah, duka kai. Ku tsayi ƙwarai wajen sauke farillan Ubangiji a kanku iya daidai gwargwado. Ya ku musulmi, ku bibici Alƙur'ani, littafin Allah, iyayenku, ku saurari malamai su faɗakar da ku abin da Allah yake so ku aikata. Ku sani Allah shine mahalicinku, shine mai ba ku doka, shine mai wuta, shine mai aljanna. Kar ku ha'inci amana akan abin da Allah ya ɗora muku kulawa da shi. Ku ji tsoron Allah a tsakaninku, ku kula da danginku da ‘yan uwanku, ku sada zumuncinku. Ubangiji shine mahalicinku wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shi yasa ya ce ku haɗu ku sada zumunci. Asalinku abu ɗaya ne, halitta ɗaya ce. Annabi Adam alaihi salatu wassalam shi ne ubanku, Nana Hawwa'u ita ce mahaifiyarku. Ashe asalin ku ɗaya ne. Ku zauna lafiya da juna, da musulmi ku da wanda ba musulmi ku ba, don tushen ku ɗaya. Musulmi da musulmi shi ya fi cancantar su so juna, su ƙaunaci juna. Wannan hutuba ta mu ta yau tana magana ne akan muhimmancin da wajibcin sada zumunci da ƙaunar juna da ziyartar juna da girmama juna da taimakon juna da tausayin juna. Addinin ku ɗaya, annabin ku ɗaya, alƙiblar ku ɗaya, littafin ku ɗaya, baban ku ɗaya, maman ku ɗaya, makoman ku ɗaya, dukkan ku za ku mutu, dukkan ku daga Adam kuke. Kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan ku daga Adam kuke. Annabi Adam shi kuma daga turbaya zai koma, daga nan yake kuma nan zai koma. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Daga ƙasa muka halicce ku, kuma cikin ta za mu ne da ku karo na gaba. Haka Allah ya kaddara. Kenan duka asalin mu ɗaya ne. To me da gaba? To me da kiyayya? Me da ƙauracewa juna? Me da ƙin ziyartar juna? Da haka ya koyan uwana musulmi, wannan hutuba tana faɗakar da mu ne akan muhimmancin mu girmama juna, mu yi wa juna uzuri, kar da mu ya alfahari da ɗan uwansa ya nuna cewa ya fi wani saboda ya fi shi kuɗi, saboda ya fi shi mulki, saboda ya fi shi wadata, ko saboda ya fi shi sanin mutane, ko an fi shi, ko an fi shi, an fi shi, an fi shi. A'a, ka nuna ɗan adam ɗan adam ne, shi ma yana da matsayinsa. Idan ka fi shi ta wani wuri, shi ma ya fi ka ta wani wuri. Idan na fi ka da ilimi, kai kuma ka fi ni ƙwarewa wajen tonon shadda. Idan na fi ka ilimi, kai kuma ka fi ni ƙarfi wajen yin gini. Idan na fi ka matsayi, kai kuma ka fi ni ƙarfi wajen aikin gyaran wuta. Kowane ɗan adam yana buƙatar taimakon ɗan uwansa ɗan adam ko da kuwa shi. Ashe kowane ɗan adam akwai matsayi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ajiye shi dangane da ainihin wato ɗan uwansa. Ku sani cewa dangi, ɗan uwanku, danginku, ko mun daɗewa, ko mun nisa, ko mun daɗewa, ko mun nisa, suna da haƙƙi a kanku. Da haka alƙaraba haƙƙi ne, dangantaka haƙƙi ne da Allah ya wajabta sai kun sada wannan haƙƙi din. Kuma dole ne kowa ya tuna gidansu, ya tuna matsayinsa.
Ya tuna asalinsa. Ku duba manzon Allah da duk girman da Allah ya bashi, amma ƙarshen ɗaukakarsa inda ta zo a garin su ya gane, ma'ana a garin su ya rasu, a nan inda yake, a nan Makka aka haife shi. Allah ya ɗauke shi tsakanin Makka da Madina, ya ɗauki ransa a Makka, a Madina, aka kuma binne shi a Madina. Da Makka da Madina ɗan juma ne da ɗan juma, duk wuri ne. Da haka duk inda za a je a dawo, mutum sai alfahari da asalinsa, ya alfahari da tushensa. Kar ku manta, yana cikin sada zumunci kula da haƙƙin iyaye, don duk wani zumunci ai iyaye su suka kula shi. Duk wata zumunta ba sai da ɓangaren iyaye ba a yi zumunci. To yaya ake wulaƙantar da haƙƙin iyaye? Yaya mutum zai samu wadata da dama ya manta iyayensa? Lallai in ana maganar zumunci, to iyaye su ne matakin farko, a kula da su, a tausaya musu, a girmama musu. Summa al-aqrabu fal aqrabu, sannan sai na kusa, sannan sai na kusa, sannan sai na kusa. Kowane mutum yana da haƙƙin zumunci a kanka in bisa gwargwadon zamantakewarka da shi, ko da gari ɗaya ne ya haɗa ku, wataƙila ba gari ba. Ya ku ɗan uwana musulmi, sada zumunci yana cikin abin da Alƙur'ani ya ce a yi, kuma Alƙur'ani ya faɗaitar, kamar yadda manzon Allah ya aikata sallallahu alaihi wa sallam. Sifantuwa da sada zumunci kyawawan ɗabi'u ne na musulunci. Allah ya yi alƙawari duk wanda yake sada zumunci sai ya sadar da shi daga rahamarsa. Ya ce man wasalani wasaltu, duk wanda ya sada zumunci na, ni kuma sai na sadar da shi daga rahamarta. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi alƙawari mai sada zumunci sai ya yalwata masa arzikinsa. Ka san me arziki? Ba tarin kuɗi ba, rufin asiri, ka samu ci, ka samu sha, ka taimaki wani. Ba wai sai ka kuma kuɗi shine mai arziki ba. Kuɗi mai albarka, ɗan kaɗan mai albarka shine arziki. Gona kaɗan mai albarka ita ce arziki. ‘Ya'ya akwai arziki a cikinsu, lafiya arziki ne, zaman lafiya arziki ne. Kaga in an ce Allah zai yalwata ma arziki, to a duk waɗannan abubuwan ake dubawa baki ɗaya, ba wai a tara ma iya arziki ba. Inda da muku albishir, duk mai sada zumunci Allah yana ƙara masa nisan kwana. Duk mai sada zumunci Allah yana yawaita kwanansa, ya tsawaita kwanansa. Inda zai rayu yana da shekara 20, ba mamaki a kai shi 30 ko a kai shi 40. Kuma ana sa albarka a cikin shekarunsa, sai ka ga a ƙaramin shekaru ya aikata ayyuka masu yawa ko da bai da nisan kwana, saboda yana sada zumunci. Allah ya yi albarka a rayuwarsa. Ta'atun wa qawlun ma'ruf, fa idza azama al-amru falau sadaqu Allah lakana khayran lahum. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Wannan aya a ƙarshe a gurguje abin da ke na magana yanzu, ku zo ku yi barna a bayan ƙasa kuma kuna yanke zumunci. Bayan Allah ya yi hani akan barna, ya ce yanzu haka za ku rinka rayuwa kuna yanke zumunci, kun manta ƴan uwanku, saboda wani bayi da shi baka san shi ba, saboda wani ba matsayi ba ne baka neme shi ba. Ashe sai mai shi shi za a nema, ashe sai wanda yake da shi shine dangi. Kun bar ƴan uwanku a ƙauye, kun tafi birni kun gina gidaje, kun bar ƴan uwanku a karkara, kun tafi manya-manyan ƙasashe kuna rayuwa, kun bar ƴaƴanku ba ku nuna musu ƙauyukanku ba, ba ku nuna musu asalinku ba, ba ku nuna musu tushenku ba, ba ka san danginka ba. Kana rayuwa rayuwar bariki, rayuwar rashin kula da dangi, rayuwar rashin kula da ƴan uwa. Wannan ba addini ne ya zo da shi ba. Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, yake cewa ai gaba ɗaya an yi ittifaqi a cikin addinai gabaki ɗaya cewa sada zumunci dole ne. Ba wai ba alfarmarka ake nema ba, ba rarrashin ka nake akan hukumar nan ba, dole ne sada zumunci, tilas sada zumunci wajibi. Ashe idan ba a yi ba, to kuma za a gamu da azabar Allah Tabaraka wa ta'ala. Haramun ne yanke zumunci. Ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wa Nana Asma'u binti Abi Bakar, Allah ya yarda ita, wata rana take neman izini, wato a za ta sada zumuncin mahaifiyarta. Ta ce a asalin ummi? Ya ce ƙwarai, sili ummati, ki je ki gaida mahaifiyarki. A lokacin mahaifiyar ba ta musulunta ba, kafira ce. Ashe har wanda ba musulmi ba ana zuwa a gaishe shi a tsarin zumunci. Yayanka ba musulmi ba yana da haƙƙin ka je ka gaishe shi. Mahaifiyarka da ba musulma ba tana da haƙƙi a kanka. Waye ce maka haƙƙin zumunci ya shafi iya musulmi? Waye gaya maka? Ka duba mahaifiyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah sai da ya zo ya nemi izini, yana cewa ya Ubangiji, ina neman ka bani dama in je in gaida mahaifiyata, in je kabarin mahaifiyata, in je in gaishe ta. Tana kwance a cikin kabari. Lokacin da aka aiko shi ai ba ta da ma.
Ashe ya kamata musulmi mu yi kyakkyawan koyi, a koyi mu'amala mai kyau a tattare da mu. Wani lokaci wanda ba musulmi ba, kyakkyawan mu'amala da zaka masa shi zai sa ya zo ya yarda. Za ka mai martaba, muna neman izininka, kuma muna maka murna akan wannan ziyara ta alheri. Ko wannan yau Allah ya ɗauki ranka, sai gobe da Allah buƙatar lafiya. Za ka faɗa bayan na faɗa, duk abin da na faɗa sai ka faɗa. Dama haka ake so masu sarauta, masu mulki, su rinka faɗan kalma ɗan matso gaba kaɗan. Ashhadu.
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 An la ilaha.
An la ilaha
illallah.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Rasulullah.
Rasulullah. Rasulullah.
Alhamdulillah, Allahu akbar.
Allahu akbar.
Daga yau ka zama musulmi. Yadda mai martaba a mashalan yake musulmi, kai ma yau ka gode wa Allah. Alhamdulillah. A menene sunanka?
Sunana Isiyaku.
Sunanka Isiyaku, shi Ishaq kenan. Da haka za ka ci gaba da ambata sunanka, dan suna ne na musulunci, suna ne na ɗaya daga cikin annabawan Allah, Annabi Ishaq ɗan gidan Annabi Ibrahim. Muna fatan Allah ya maka albarka, Allah ya dace da kai. Dan agaji sai a kai shi ya je ya alwala, ya zo ya zauna a yi sallah da shi. Wankan shiga musulunci ba dole dole ba. Daga baya zai iya yi idan yana so, amma yanzu ya alwala dan kada juma'a ta wuce. Sannan kuma yana kira mai martaba, Allah ya maka albarka, a sa wakili da zai karanta da shi addini. Bayan ya shiga musulunci kuma sai an koya masa musulunci. Muna muku murna mutanen Shalan, Allah ya yi albarka wannan da'awa, Allah kuma ya kawo ƙari. Mun gode wa Allah. Manzo Allah ya ce la yahdi Allahu bika rajulan wahidan, mutum ɗaya ya musulunta ta dalilinka, khairun laka, shi ya fi alheri gare ka, min humrin na'am, sama da a cika maka duniya da jajayen raƙuma. A lokacin jajayen raƙuma da su suka komai kuɗi tsada. Da haka Allah ya tabbatar da shi a musulunci. Mai girma Santuraki na a ainihin wato wannan lardi na Shalan, muna maka murna a matsayin ka mai gina masallaci, makaranta. Kai ma yau abu farin ciki ne gare ka, yau ga ɗan uwa ya samu shiga musulunci. Masarautar Shalan gaba ɗaya muna muku murna. A cikin jagororin ku na al'umma ku yau ga wani ya karɓi kalmar shahada. Allah ya ƙara musulunci a wannan guri. Daman Shehu Usman bin Fodiyo karantarwarsa ce a Shalan. Da haka babu mamaki da musulunci ya yaɗu a wannan guri, shi ya kamata. Yan uwana musulmi, manzo Allah ya ce da Nana Asma'u, je ki sada zumunci mahaifiyarki. A hadisi aka ce wa hiya kafira. Ya ku yan uwana, ku sani cewa Allah ya halicce ku daga uba ɗaya, uwa ɗaya, Nana Hawwa'u. Kabilar ku da kabilun ku, bambancin kabilun ku da yaran ku gaba ɗaya, amma dai dukan ku daga Annabi Adam ne da Nana Hawwa'u. Da ka sada zumunci yana nufin a tsayar da alaƙa, a kafe alaƙa, alaƙa ta zama tana gudana tsakanin juna da haɗuwar kai tare da dangi na kusa, a taimaki wanda ba yi da shi. Ma'anar sada zumunci, mai wadata ya taimaki marar wadata. Sannan kuma ba zai taɓa yiwuwa ba sada zumunci sai da ziyara, sai da ziyara, sai da nasiha, sai da kulawa da haƙƙin juna. Abun mamaki, abun farin ciki, wannan duk wanda ka ziyarce shi sai ya ji daɗi. Duk wanda ka kai mai ziyara sai ya ji daɗi. Duk wanda ya zo ma ziyara sai ya ji daɗi. Bil munasaba, insha Allah ta'ala, wannan masarauta ta Shalan, ƙarƙashin shi mai martaba, Allah ya ƙara masa lafiya. Gobe ban san iya adadin sarakunan da za su shigo wannan gidan ba da wannan gari ba, kuma duka da sunan sada zumunci. Buba Yero, wanda ya ƙirƙiri Gombe, almajirin Shehu Usman Dan Fodiyo, tun daga shekarunsa wajen 6, 7 har zuwa shekara 15 ake tsammani ya yi a hannun Shehu Usman Dan Fodiyo. Buba Yero ɗan wannan gari ne na Shalan, a nan aka haife shi, mahaifiyarsa a nan take. Baban shi Malam Usmanu, baban Buba Yero, babban malami ne a nan, ta dalilinsa musulunci ya shigo nan. Wanda gobe in Allah ya so da za mu ba da cikakken tarihi shigowar musulunci wannan lardi da sarakunan da suka yi mulki a wancan lokaci da Da kuma irin tasirin alaƙoƙi da aka yi ta yadda ta garin nan na Shelleng musulunci ya yaɗu, musulunci ya yaɗu, ya shiga Taraba ta hannun Hammaruwa. Musulunci daga garin Shelleng bai tsaya ba, sai da ya danna har Kamaru, Tibati. A yau ɗin nan sarautar Kamaru Tibati tushenta nan garin Shelleng ne, wannan ƙauye, ƙauyen albarka. Wanda samari matasa ya kamata ku sani tasirin da'awar Shehu Usman Dan Fodiyo ya iso hawa nan. Mutanen Gombe gaba ɗaya, samuwar Gombe, kafuwar jihar Gombe gaba ɗaya daga tushen Shelleng. Ɗan Gombe ɗan Shelleng ne. To yau ina zumunci? Ina zumunci tsakanin mutanen Shelleng da na Gombe? Ina zumunci tsakanin mutanen Shelleng da na Tibati Kamaru? Ya ku musulmi mutanen Kamaru, ku sani cewa musulunci daga nan Najeriya, daga nan jihar Adamawa, daga nan garin Shelleng, sarautar Tibati daga nan take. Ina zumunci yau tsakanin mutanen Kamaru, mutanen Tibati da mutanen Shelleng da mutanen Adamawa? Ina mutanen Taraba? Ina masarautar Muri? Hammaruwa ɗa ne a garin nan, shi aka tura shi, shi ya tafi, ya je ya kafa sarauta a can, ya hayayyafa har aka karɓo tuta daga hannun Bello, aka zo aka kafa ta. Yau la ilaha illallah take gudana a jihar Taraba gaba ɗaya. Shi wannan yana nuna mana musulunci yana da tushe a jihar Taraba. Saboda wannan zumunci muke so mu raya shi, muke so mu kula da shi, kada mu bari ya ainihin wato lalace, kada mu bari musulunci ya ci baya, kada mu bari da'awar musulunci ta ci baya, kada mu bari addininmu ya tozarta, addininmu ya wulakanta. Saboda addininmu shi ne zo mana da kulawa da zumunci da kuma san ya kamata. Gobe insha Allah ta'ala muna sa ran sarakuna da dama za su wannan gari don saboda raya wannan zumunci, shi yasa muke huɗuba akan wannan zumunci. Ya ku yan uwana musulmi, zumunci shi ke kawo haɗin kai, zumunci shi ke kawo zaman lafiya, zumunci shi ke kawo taimakon juna, zumunci shi ke kawo dawwamar zuri'a, zuri'a ta zauna ta daɗe ba faɗa, ba ƙiyayya, ba gaba, albarka ta sauka, alheri ya sauka, duk saboda dalilin zumunci. Kuma zumunci ana yi ne don Allah, ba ana yin zumunci don me zan samu ba, ba ana yin zumunci don me ya bani ba. Manzo Allah ce, "Laysa alwasil bil mukafi", ba mai sada zumunci ba ne wanda zai ce sai an saka masa, in ya je sai an bashi wani ba. A'a, walakin alwasil man idza quti'at rahimuhu wa salaha. Mai zumunci shine wanda in an daina sada zumuncinsa sai ya sada zumunci din. Dan uwana musulmi, ko siyasa ko soja ko dan sanda ko me, garinku yana da haƙƙi a kanka. Da haka duk mai mulki ko mai sarauta ko ɗan siyasa ya samu dama ya kula da garinsa, bai yi laifi ba, ya taimaki zumunci, ya kulla zumunci, kuma ya bar tarihi da ni kuma nan yau ɗin nan zan yi zumunci da shi. Allah ya saka mai martaba, muna masa addu'a. Yana cikin sarakunan da ya taimaka wajen raya zumunci a wannan lardin. Alaƙa da sarakunan suke da alaƙa da wannan guri, gayyato manyan-manyan mutane, a taka a tafi, a je gari kaza, a je Kano, a je Zaria, a je Sokoto, a je kaza, duk inda aka ji sansanin akwai ɗan uwa da yake da tushe a nan ko alaƙa, sai an je an gaisa shi. Wallahi samari matasa, abin da ya kamata mu yi aiki da shi kenan, da mu da malamanmu da masu karantarwa. Amma yau talauci ya sa mu guje wa junanmu. Da zarar na samu rufin asiri, saba wa iyaye. Ya ku taron musulmi, ku ji tsoron Allah, ku sada zumuncin ku, saboda babu ladan da yake zuwa wajen Allah da wuri, in ji malamai, irin ladan sada zumunci. Ku yi nesa da yanke zumunci, saboda babu hukuma da take samun ɗan adam da wuri irin hukumar yanke zumunci. Ku nisanci saba wa iyayenku, saboda bin iyaye shine ribar shiga aljanna. Wanda ya tsallake zumunci, ya ƙaurace zumunci, ya saba wa iyayensa, baya jin ko ƙanshin aljanna. A riwaya aka ce tsakaninsa da ƙanshin aljanna sai ya kai shekara 1000. Aka ce ƙanshin aljanna la yajiduha aqun, mai saba wa iyaye bai jin ƙanshin aljanna. Wala yajiduha qati'u rahimin, mai yanke zumunci ko ƙanshin aljanna ba zai ji ba. Shi yasa da ce maka dole ne Ba alfarmarka ake nema ba, don hanya ce da za ka samu rahmar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Duk ɗaya suke, wanda ba za su samu ƙarancin aljanna ba, da mai yanke zumunci, da mai saba wa iyaye, da dattijo mazinaci, shaikhun zalim, an tsufa ba a san an tsufa ba, tsufa na banza, ana zina, ana bin yan mata, makoci mai cutar da makocinsa shi ma haka, mai girman kai, mai jan sutura a ƙasa saboda girman kai da nuna isa, saboda jin girma da nuna isa, wannan rigar Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ya inganta daga hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce: "Inna a'mala bani adama tu'radu kulla khamisin lailatal jum'ah." Duk aikin dan adam ana bijiro masa da shi ranar Alhamis a daren Juma'a. Da wannan hadisi, ma'ana duk ƙarshen sati ranar Alhamis daren Juma'a. Wannan hadisi yana nuna mana ashe ranar Alhamis da daddare shine daren Juma'a. Ina da wasiya da ni da kaina da jin tsoron Allah, ku sada zumunci, ku girmama junanku, ku sani cewa sada zumunci yana sa albarka arziki, sada zumunci yana sa tauhid a rayuwa, sada zumunci yana ƙara mutum ɗaukaka, sada zumunci yana cika zuciya da jin girman Allah, sada zumunci yana sa bayanin sa ba. A ƙarshe, yanke zumunci shirinci ne, yanke zumunci dalili ne na faɗawa wutar jahannama, yanke zumunci yana sabbaba la'ana daga Allah Tabaraka wa ta'ala, yanke zumunci yana sababar da mu'amal kalbi, makancewar zuciya da basira da lalacewarta. Yanke zumunci yana cikin manyan manyan zunubai. Da ku tsoron Allah,